بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: فإذا فوت العبد عليه هذا الركن خسر قطعا. وكثير من العلماء يقول: لا صلاة له وهو بارد القلب، فارغ من هذه المصيبة، غير مرتاع لها، فهذا من عدم تعظيم أمر الله تعالى في قلبه. وكذلك إذا فاته أول الوقت الذي هو رضوان الله تعالى، أو فاته الصف الأول الذي يصلي الله وملائكته على ميامنه، ولو يعلم العبد فضيلته لجادل عليه.
لجالد.
نعم.
لجالد.
لجالد عليه ولكانت قرعة. وكذلك فوت الجمع الكثير الذي تضاعف الصلاة بكثرته وقلته، وكلما كثر الجمع كان أحب إلى الله عز وجل، وكلما بعدت الخطى كانت خطوة تحط خطيئة وأخرى ترفع درجة. وكذلك فوت الخشوع في الصلاة وحضور القلب فيها بين يدي الرب عز وجل الذي هو روحها ولبها. فصلاة بلا خشوع ولا حضور كبدن الميت لا روح فيه. أفلا يستحي العبد أن يهدي إلى مخلوق مثله عبدا ميتا أو جارية ميتة؟ فما ظن هذا العبد أن يقع فما ظن هذا العبد أن تقع تلك الهدية ممن قصده بها من ملك أو أمير أو غيره.
فما ظن من ملك.
أو من مالك أو أمير أو غيره. فهكذا سواء الصلاة الخالية عن الخشوع والحضور وجمع الهمة على الله تعالى فيها بمنزلة هذا العبد أو الأمة الميت الذي يريد إهداءه إلى بعض الملوك، ولهذا لا يقبلها الله تعالى منه. وإن أسقطت الفرض في أحكام الدنيا ولا يصيبه عليها، فإنه ليس للعبد من صلاته إلا ما أقل منها، كما في السنن ومسند الإمام أحمد وغيره عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إن العبد ليصلي الصلاة وما كتب له إلا نصفها، إلا ثلثها، إلا ربعها، إلا خمسها، حتى بلغ عشرها.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau nawa ne? 6 ko 6 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan 11 miladiya ta 2015. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib min Alkalim Tayyib na al-Imam Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana da 751. Wannan kuma shine darasinmu na tara. Malam yana ci gaba da yi mana bayani akan abin da ake nufi da ta'zimu amrillah, ta'zimul amri wan nahyi, ko kuma alamatu ta'zimul amri wan nahyi, alamar da take nuna bawa yana girmama umarnin Allah yana kuma girmama haninsa. Wanda wannan Girmama umarnin Allah da girmama haninsa, girmama umarnin Allah ta hanyar aikata shi da girmama haninsa ta hanyar guje masa da kauce masa, alama ce da take nuna cikar ubudiyar bawa ga ubangijinsa. Da kuma cikar ubudiyar bawa ga ubangijinsa shine mafi girman walittaka da bawa zai samu da kusanci zuwa ga Allah. To shine malai yake cewa fa idza fawwata al-abd fa idza fawwata al-abd alayhi hadha ar-ribh khasira qat'an. Yayin da bawa yayi asarar wannan riba, yayin da bawa ya rasa wannan riba, babu shakka yayi asara. Wa kathirun min al-ulama'i yaqulu la salata lahu. Da yawa daga cikin malamai suna cewa ba shi da ma sallah. Wa huwa baridul qalbi farighun min hadhihi al-masiba. Ya rasa yayi wannan asarar, amma zuciyarsa tana cike da sanyi, wato ba tare da jin zafin rashin ba. Farighun min hadhihi al-musiba, bai ko damu da wannan musibar da ta same shi ba. Ghairu murta'in laha, ba tare da yana firgice ba, babu wani firgici tattare da shi saboda ita. Fa hadha min adami ta'zimi amri Allah ta'ala fi qalbihi. Wannan sakamako ne na rashin girmama, wato na rashin girmama umarnin Allah a cikin zuciyarsa. Wa kadhalika idza fatahu awwalul waqti alladhi huwa ridwanullahi ta'ala. Haka nan yayin da farkon lokaci ya kubuce masa, wato farkon lokacin sallah ya kubuce masa, wanda shine yardar Allah ko samun yardar Allah ta'ala. Aw fatahu as-safful awwal, ko kuma ya rasa sahun farko, alladhi yusalli Allahu wa mala'ikatuhu ala mayaminihi, wanda Allah ta'ala yake salati shi da mala'ikunsa ga daman sahun farko. Walau ya'lamu al-'abd fadilatahu lajalada alaihi, da bawa ya san falalar da take cikin sahun farkon sallah, da yayi rigima a kansa. Wala kanat qur'a, da sai an mayi qur'a. Wa kullama kathura al-jam'u kana ahabba ila Allah. Kadhalika fawtu al-jam'i al-kathir, hakanan rashin samun jama'a mai yawa, alladhi tudha'afu as-salatu bi kathratihi wa qillatihi, wanda ake rubanya ladan sallah gwargwadon yawan wannan jama'ar ko kuma karancinta. Wa kullama kathura al-jam'u kana ahabba ila Allah azza wa jalla, duk sanda wato jama'a suka fi yawa a sallah, wannan shi yafi soyuwa ga Allah ta'ala. Wa kullama ba'udat al-khuta kanat khutwatan tahuttu khati'atan wa ukhra tarfa'u daraja. Hakanan duk sanda wato tafiya ko nisa ko tafiya zuwa masallaci ta yi nisa, to kowane taku da bawa zai yi yana kankare masa kuskurensa ko laifinsa, wa ukhra tarfa'u daraja, kowane taku kuma da zai yi zai ɗaukaka matsayinsa. To anan malam, kamar yadda muka ji a satin da ya gabata, yana mana magana akan misali da sallah, wacce ita ce mafi girman abin da Allah ta'ala ya wajabta wa bawa, ya kuma umarce shi da ya tsaya lokacinta, sannan ya tsayar da ita da rukunnanta da wajibanta, tare da kula da abin da yake mustahabbi a cikinta, ya yi ƙoƙari kuma ya tsaye da ita cikin jam'i, wato tare da jama'a. Yake cewa to irin wannan sallah, yayin da mutum zai yi shi kaɗai, zai yi ta shi kaɗai, babu shakka ya yi asarar wani yanki na lada mai yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambata, ya fifita sallar jam'i da shi akan sallar mutum ɗaya, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihain da Muwatta na Imam Malik, hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi, wato sallar jam'i ko sallah cikin jama'a ta ɗara ko ta fi sallar mutum shi kaɗai da kaso na lada 27. Yake magana akan cewa wannan rashin, wato asarar wannan kaso 27 da bawa zai yi yayin da ya sallaci sallarsa shi kaɗai, ba ƙaramar asara ba ce, wanda za ta kamata ya sa bawa ya ji damuwa a tare da shi cewa ya rasa wannan lada. Wanda ya misali ya ce da harka ce ta yau da gobe, harka ce ta saye da sayarwa, bawa ya asarar dukiya ko ya asarar wata riba, babu shakka zai kwana same ta ba tare da ya sha wahala ba, ba tare da ya yi wani tattaki mai nisa ba, ba tare da ya yi wani bulaguro ba. Ce babu shakka zai yi nadama ƙwarai da gaske. To yaya za a yi bawa Ya rasa wannan gagarumar riba da Ubangiji Ta'ala zai bashi yayin da ya sallah cikin jam'i, amma kuma ya kasa samun wannan nadama a tattare da shi. Yace fa idza fawwata al-abdu alaihi hadha ar-ribha khasira qat'an. Yayin da bawa ya asarar wannan riba ta samun wannan garaɓasa, ɗoriyar da zai samu mai yawa na lada, ya rasa wannan, mala ya ce yayi asara ba karama ba. Yace wa kathirun min al-ulama'i yaqulu la salata lahu. Wasu ma da yawa daga cikin malamai cewa suke ba shi da sallah. Malamai sun yi saɓani dangane da sallar jam'i, wajibi ce ko ba wajibi bace? Sallah a cikin jam'i wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mu'akkada, kamar al-Ahnaf da Malikiya da Shafi'iyya. Ko da yake Imamu Shafi'i ba wannan ne ra'ayinsa ba, amma dai mazhabarsa shine cewa sunna ce mu'akkada. Imamu Shafi'i shi a karan kansa ya tafi akan wajabcin sallar jam'i, ya tafi akan wajabcin sallar jam'i kamar yadda nusus ɗin maganganunsa suke nunawa a cikin Kitabul Al'um da kuma a cikin Kitab Mukhtasar al-Muzani. Hakanan abin Ibn al-Munzir a cikin Kitabul Awsat ya kawo maganganun Imamu Shafi'i wanda yake nuna cewa baya ba da uzuri ga wanda zai bar sallar jam'i tare da yana da ikon fita ba tare da wani uzuri ba. So haka wannan shine ra'ayin shi limamin mazhabar Shafi'iyya din, duk da cewa mabiyansa sabanin wannan ra'ayi suke kansa, suna kan ra'ayin al-Ahnaf da kuma al-Malikiyya. Imamu Ahmad yana tare da waɗanda suke ganin wajibi ce. Imamu Ahmad yana cewa wajibi ne halartar sallar jam'i, sai dai idan akwai uzuri. Yayin da mutum ya kasance mai uzuri, to wannan kuma uzuri babu abin da baya iya ɗaukewa mutum na wajibi. Wannan shine ra'ayin Ata ibn Abi, shine ra'ayin Al-Auza'i, shine ra'ayin Abu Thawr, shine ra'ayin Az-Zahiriyya, Ibn Hazm da sauran malaman Zahiriyya, Dawud Az-Zahiri a gabaninsa, suna kan wannan ra'ayi. Daga nan malamai suka yi saɓani akan to sharaɗi ne, tunda wajabci daban, kasancewar abin sharaɗi daban. Galibi masu cewa daman masu cewa ba wajibi bace ba sa cewa sallar jam'i sharaɗi ce a ingancin sallah, tunda su suna ganin ba wajibi bace, don haka mutum babu matsala akan sallarsa. Waɗanda suke cewa wajibi ne sun kasu biyu. Wasu suna cewa wajibi ne amma ba sharaɗi ba, wanda waɗannan su suka fi yawa a cikin malamai masu wajabta sallar jam'i ɗin, cewa ba sharaɗi ba ce. Idan mutum bai yi sallar jam'i ba tare da cewa baya da uzuri, sallarsa ta yi, amma ya yi laifi, ya yi laifi, yana buƙatar ya tuba ga Allah, kuma sallarsa ta yi. A cikinsu kuma akwai waɗanda su suna ganin cewa sallarsa ba ta yi ba matuƙar dai bai yi tare da jama'a ba, sai dai in akwai wata larura. Wannan wani ɓangare ne daga cikin malaman Hanabila, malaman shine zaɓin Abul Wafa Ibnu Aqil daga cikin malaman Hanabila, shine zaɓin Abul Hasan Tamimi daga cikin malaman Hanabila, shine ra'ayin Ibnu Hazm da Zahiriya gaba ɗaya. Su suna ganin jam'i sharaɗi ne na ingancin sallah. Suna da abin da suke kafa hujja da shi. Maganganun Ibn al-Qayyim a cikin Kitabus Salah yana nuna karkata zuwa ga wannan ra'ayin, domin dalilan da ya kawo na ɓangarorin guda biyu, to ya fi kare ra'ayin masu cewa wato sharaɗi ne, saboda abin da yake ganin an samu na nusus, musamman daga sahabbai da kuma hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Sunan Abi Dawud da wasu daga cikin hadisai, littafan hadisai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sami'a an-nida'a falam yujib wala udhra lahu fala salata lahu ko lam tuqbal lahu salah. Wa duk ya ji kiran sallah kuma bai ansa ba tare da cewa ba shi da wani uzuri, to ba shi da sallah. Bakar Ibn al-Munzir a cikin littafin Al-Awsat ya hikaito daga Ibn Mas'ud da Abi Musa al-Ash'ari da Ali ibn Abi Talib, duk suna cewa mutumin da ya ji kiran sallah bai ansa ba tare da cewa ba shi da uzuri, to wannan ko ya yi sallah ma ba za ta wuce daidai kansa ba, ko kuma ko ya yi sallah ba za a karɓa ba. To suka ce wannan shine maganganun wasu daga cikin sahabbai, kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana tabbatar da haka, kuma shi ta ce maganar da aka ruwaito har ila yau daga Abdullahi dan Abbas. Don haka shi Ibn al-Qayyim yana karkata zuwa ga wannan ra'ayi. To shine a nan yake ishara zuwa gare shi.
Yake cewa duk da cewa da yawa daga cikin malamai, alhaƙiƙa ba su ne masu yawan ba, masu yawan su ne waɗanda ba sa ganin cewa sharaɗi ne, su suka fi yawa. Ya ce da yawa daga cikin malamai suna ganin ma ba shi da sallah. Ya kulu la salata lahu, ay la salata lahu munfaridan bila uzrin, yayi sallah shi kadai ba da uzuri, to ba shi da sallah. Ya ce to duk da wannan yayi asarar wannan garaɓasa, sannan kuma wa huwa baridul qalbi, zuciyarsa sanyi karai ba tare da ya ji zafin rashin ba, babban lada, kaso mai tsoka na sallarsa, na ladan sallarsa ya rasa shi, sannan kuma ya shiga cikin tantama saboda malamai suna ja'in ja akan ingancin sallarsa. Amma duk da haka baridul qalbi, zuciyarsa na sanyi ba tare da hankalin shi ya tashi ba, farighun min hadhihi musiba, ba tare da damuwa babba, wato kamar ma ba wani abu musiba da ta sa, ghairu murta'in laha, ba tare da ya firgita ba. Malam ya ce fa hadha min adami ta'zimi amri Allah ta'ala fi qalbihi. To idan har bawa ya zama haka, yayi asarar sallar jam'i ba tare da dalili ba, ba tare da uzuri ba, kuma sannan da babu damuwa a zuciyarsa, babu tashin hankali, hankalinsa a kwance, ya ce to wani alama ce da take nuna babu girmama Allah, babu girmama umarnin Allah a cikin zuciyarsa. Ya ce wa kadhalika idza fatahu awwalul waqt alladhi huwa ridwanullahi ta'ala. Hakanan idan da zai rasa farkon lokaci wanda a cikinsa ridwanullah ake samun yarda Allah, wanda hadisi ya zo akan wannan, sai dai hadisi ne bai inganta ba, cewa awwaluhu ridwanullah, cewa a farkonsa Allah, wa wasatuhu rahmatullah, wa akhiruhu maghfiratuh. Cewa wannan hadisi ne bai inganta ba. To yana ishara zuwa ga wannan hadisin duk da bai ambace shi ba. Au farkon lokaci babu shakka yana da falala, saboda wanda zai yi sallah a farkon lokacinta to ya haƙƙaƙa wato umarnin Allah ta'ala da ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa gafara daga ubangijinku. Saboda haka gaggawa zuwa ga aikata aikin alkhairi tabbatar da wannan aya ce, ko aiki ne da wannan aya, wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Saboda haka wanda zai zo da sallah a farkon lokacinta, to babu shakka ya yi gaggawa zuwa ga aikata aikin alkhairi, kamar yadda Allah ta'ala ya sifanta wasu daga cikin annabawansu ce kanu yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen su ga sun aikata alkhairi. Babu alkhairin da ya kai sallah. Saboda ka yin ta a farkon lokaci yana nuna haka, in ba lokacin da aka yi togaciya ba aka nuna fifikon yin ta, fifikon jinkirta ta, kamar lokacin da ake da garjin rana, ake tsananin zafi, to wani ana buƙatar a jinkirta ta. Yin haka shine sunna. Aw fatahu as-saffu al-awwal alladhi yusalli Allahu wa mala'ikatuhu ala mayaminihi, ko ya rasa sahun farko wanda Allah da mala'ikunsa suke salati ga waɗanda ma a sahun farko. Ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala mayamin, Allah da mala'ikunsa suna salati ga sahun farko, daman sahun farko. Yace walau ya'lamu al-'abdu fadilatahu lajalada alai, da bawa ya san haƙiƙanin falalar da ake samu a cikin sahun farko, to da sai yayi rigima a kansa. Wato sai an kai da a ce kowa zai ga falalar ga ta nan ƙarara, wato ya ganta da hasa ta ido, a ce ga falalar nan a gabansa yana gani, Allah ta'ala ya buɗe masa aljanna, ya ga ruhuha wa raihanuha, ya ga na'imuha, ya ga huruha. Kawai abin da ya rage a ce ya samu sahun farko kawai zai shiga. To da an yi kokowa, da an yi doke-doke, da an yi rigima, da duk yadda wani ya zo wani ya ɗan nemi ya datse masa guri, to za a yi faɗa. Ce lajala da alai, da ya yi faɗa a kai. To amma ba ganin falalar ake ba, saboda haka ba wala kanat qur'a, da kuma ma in rigima ta rigima ƙarshe dai sai dai liman ya ce to a riƙa ƙura'a. Saboda haka kowa ya zo A sa ƙuri'a kawai a ɗauka, a ga a ce a ɗauka wanda ƙuri'arsa ta fito an rubuta sahu na biyu ya tsaya sahu na biyu. Tunda za a yi dafifi ne, a zo kowa ya zo a lokaci ɗaya. To kaga ba magana cewa ka riga ni, tare muka zo, tare muka tuɓe takalminmu a bakin ƙofa, tare muka shigo. To ni kai sauran mutane duk an yi wannan dafifi haka, kaga ai dole za a yi kokowa. To ƙarshe in aka ce za a yi kokowa, sai an zo an raba gaddama ta hanyar ƙuri'a. Akwai hadisi da Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Hibban da Nasa'i da Ibn Hibban, Ibn Khuzaima da Imam al-Hakim a cikin Mustadrak suka fitar, hadisin Ubay ibn Ka'ab yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana, sai ya ce: "A shahidun fulan, wane ya zo?" Suka ce a'a. Ce: "A shahidun fulan, wane fa ya zo?" Suka ce a'a. Sai ya ce: "Inna hataini salataini athqalu salawati ala almunafiqin, ataitumuha ala rukabi." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce waɗannan salloli guda biyu, yana nufin isha'i da sallah asubahi, ce ita ce mafi, su ne mafi nauyin sallah akan munafikai. Ya ce da a ce kun san falalar da take cikinsu, to da kun zo koda da rarrafe ne akan gwiwoyinku. Sai ce: "Wa inna saffal awwal ala mithli saffil mala'ika", sahun farko kamar sahun mala'iku ne. Ce: "Walau alimtum ma fi fadilati", da kun san falalar da take cikin sahun farko, labtadartumu, to da kun yi rigegeniya a kansa. Sai ce: "Wa inna salatar rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdahu", mutum ya yi sallah tare da wani ɗan uwansa, su haɗu su biyu su yi sallah, ta fi tsarkaka sama da yi sallah shi kaɗai. "Wa salatuhu ma'ar rajulaini azka min salatihi ma'ar rajul", su haɗu su biyu su uku su yi sallah ya fi su yi sallah su biyu. "Wa kullama kathura fa huwa ahabbu ila Allah", duk sanda mutane suka yawaita, to wannan ya fi soyuwa zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka wannan hadisi yana nuna maka falalar da take cikin sahun farko, ta yadda da mutane sun san falalar da take ciki, to da sun yi gaggawa, sun yi rigegeniya, sun yi tsere wajen cimma wannan falala. Kuma haka nan sallar mutum cikin jam'i, wato tana da lada sama da sallarsa shi kadai. To shine a nan malam yake ƙara mana da cewa wa kazalika fautul jam'il kathir, haka nan rasa jama'a mai yawa, alladhi tudha'afu as-salatu bi kathratihi wa qillatihi, wanda ake rubanya ladan sallah gwargwadon yawan mutanen ko ƙarancin su. Wato duk sanda masallaci ya fi cika, ladan sallar masallata a wannan masallacin yana hawa, yana karuwa. Yawan su ya ragu, to ladan zai ragu. Shi yasa wasu magabata sukan kirdaji sallah a masallacin da ya fi cika, sallah a masallacin da ya fi jama'a, sama da sallah a masallacin da babu mutane a ciki, ko kuma mutane a ciki ba su da yawa. Akwai hadisi na Qubath ibn Ashyam wanda al-Imam at-Tabarani da al-Bazzar suka ruwaito shi da sanadi la ba'sa bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Salatul rajulaini ya ummu ahaduhuma sahibahu azka inda Allah min salati arba'atin, azka inda Allah min salati arba'atin tatra, wa salatu arba'atin azka inda Allah min salati thamaniyatin tatra, wa salatu thamaniyatin ya ummuhum ahaduhum azka inda Allah min salati mi'atin tatra." Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce sallar mutum biyu, ɗayansu ya ja su sallah, wato ɗaya ya ja sallah, ta fi tsarki a gurin Allah sama da sallar mutane huɗu daban-daban, wannan yayi ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Haka nan sallar mutum huɗu tare, su haɗu su yi tare su huɗu, ta fi tsarki a gurin Allah sama da mutane takwas daban-daban, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. Sannan sallar mutane takwas, ɗaya daga cikinsu ya jagorance su, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce azka min salati mi'atin tatra, ta fi sallar mutum 100 amma ɗaiɗaikunsu, kowa shi kaɗai. To haka nan malam ya ce wa kullama ba'udatul khuta Kanat khutwatan tahuttu khati'a wa ukhra tarfa'u daraja. Kanat khutwatun tahuttu khati'a wa ukhra tarfa'u daraja. Hakanan duk sanda masallaci yayi nisa da masallaci, to duk taku ɗaya da zai yi za a kankare masa, hakanan in ya sake taku za a ɗaga matsayinsa. Shi ma wannan hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa suka tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatu ar-rajuli fil jama'a tudha'af ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 daraja. وذلك أنه إذا توضأ وأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط بها خطيئة، فإذا سلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه، اللهم صل عليه اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. النبي صلى الله عليه وآله وسلم ya ce sallan mutum cikin jam'i ana ruɓanya ladanta akan sallarsa cikin gidansa ko a kasuwarsa da lada 25. Yace wa zalika annahu idza tawadda, ya ce yadda al'amarin yake, idan bawa ya alwala ya kyautata alwalarsa sannan ya fita zuwa masallaci kuma babu abin da ya fitar da shi sai wannan sallar, ba wai ya fita ne zuwa ga harkarsa ba sai ya ga masallaci ya ce gashi ana sallah anan, bara in tsaya in yi sallah a nan, ba za a lissafa masa doguwar tafiyar da ya daga duk inda yake ba. Saboda wani lokaci mukan taso daga ni tafiya sai kawai mu ga ana sallah sai ah to mu tsaya nan mu sallah. To kada mutum ya tana ciki, a'a ya fito daga gidansa, tafiyar nan da yake duk yana tafiyar ne don sallar, ba wai hanya ce ta biyo da shi zai tafi gwarza ba ya tsaya ya yi sallah a Imam al-Bukhari. Ya tsaya ya yi sallah, yana da ladan sallar jam'i, yana da ladan takun da ya daga motarsa zuwa cikin masallaci. Amma ba wannan ne ya fito da shi daga gida ba. Ko baka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukhrijuhu kharaja min baitihi la yukhrijuhu illa as-salah. Shi wannan ya fito ne zai tafi gwarzo, saboda haka gwarzo ce ta fito da shi ba sallah ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yukhrijuhu illa as-salah lam yakhtu khutwa, ba zai yi taku ɗaya ba illa rufi'at lahu biha daraja, sai an ɗaukaka matsayi, wa hutta anhu biha khati'a, sannan an kankare masa wani laifinsa da wannan. Saboda ka iya takun da zai yi, iya kurakuransa da zai zubar a hanya, da kuma matsayinsa da zai ta samun ɗaukaka a hanya. Fa'iza sallah, idan ya yi sallah kuma mala'iku ba za su gushe ba suna yi masa salati, wato suna yi masa addu'a, ma dama fi musalla, matuƙar yana nan gurin da ya yi sallah, wato a masallacin da ya yi sallah, ko da ya canza guri daga gaba ya koma baya, duk dai sunan shi musalla ɗinsa, ba wai sai lalle ya zauna a iya inda ya yi sallah ba, a fi musalla. Saboda haka ko da a ƙarshen masallaci matuƙar dai yana nan bai tafi gida ba, to mala'ikun nan su kuma za su yi ta yi masa addu'a. Addu'a da za su yi masa, Allahumma salli alaihi Allahumma arhamhu, Allahumma salli alaihi Allahumma arhamhu, Allahumma salli alaihi Allahumma arhamhu. Haka za su yi ta faɗa, Allah ka yi masa salati, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa salati, Allah ka ji kansa. Annabi ya ce wala yazalu fi salatin man tadhara as-salah, matuƙar dai sallah yake jira to yana nan a hukuncin mai sallah. A cikin Muwatta na Imam Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu tuktabu lahu bi ihda khutwatayhi hasana wa yumha anhu bil ukhra sayyi'a. Dukkan daga kafa da zai yi za a kankare masa laifinsa, sannan ɗayar in ya aje ta ya daga ɗayar ita kuma a daga masa matsayinsa. Shine sai Annabi ya ce fa inna a'zamakum ajran ab'adukum daran, wanda ya fi ku yawan lada shine wanda ya fi ku nisan gida. Shi yasa lokacin da Bani Salima suna so su Sayar da gidajensu su matso kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bani Salima su ne waɗanda suke zaune a inda yanzu ake cewa Qiblatain. Qiblatain tana da tazara da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu ma, ba ballantana a da. Kun san yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yanzu ginin yake ya cinye garin Madina na da gaba ɗaya. A lokacin Annabi duk Madina a lokacin Annabi bata wuce inda yanzu masallacin ginin sa yake ba. Waɗannan abin nan Bani Salima wasu ƙauyuka ne can gefen Madina. To mutanen Bani Salima sun so su gaba ɗaya su yi hijira su dawo kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, lakum tuktab atharukum, ku lizimci gidaddajinku, wato ku yi zaman ku a gidaddajinku, ba sai kun dawo kusa da ni ba. Za a rubuta muku ladaddakinku, za a rubuta muku ladan da kuke samu. Shi yasa lokacin da wani ya ji haka ya ce to abin nan ba wani ya nemi cewa wani sahabi ya ce ka sayi jaki mana ka riƙa hawowa kana zuwa mai ce a'a, da kafa ta zan je, saboda wannan hadisin na manzo sallallahu alaihi wa sallam. In ya hau jaki ya rage wa kansa lada, saboda haka jaki za a rubuta lada ko shi. Ya taka da kafa, ya daga ya aji, ya daga ya aji, ya daga ya aji. Amma an kawo jaki, kaga jaki da yake daga yana ajewa. To kaga in za a ba da ladan za a yi adalci sai a ba jakin, tunda tafiyar tasa ce, kai gangadi ma sai kai akai, ba abin da ya dame ka. To wannan duk yana nuna maka falalar da take cikin sallah tun daga alwala har zuwa masallaci. To yayin da mutum ya rasa jam'i, dukkan waɗannan falalolin fa ya rasa su, ya rasa. Ce wa kadhalika fautul khushu, haka na rasa khushu'i, mutum ya rasa khushu'i a cikin sallah, fi salati wa huduril qalbi fiha bayna yaday rabbi tabaraka wa ta'ala, ya rasa halartowar zuciya a cikin sallah gaba ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alladhi huwa ruhuha wa lubbuha, wanda wannan khushu'i shine ruhin sallar, shine ainihin wato abin nan a roman sallar, shine roman sallar, shine lubbin nata. Wa salatun bila khushu'in wala hudur ka badanin mayyitin la ruha fihi. Sallah babu khushu'i a ciki kamar jiki ne da babu rai tare da shi. Afala yastahi al-'abdu an yuhdiya ila makhluqin mithlihi 'abdan mayyitan aw jariyatan mayyita? Mala ya ce yanzu bawa ba zai ji kunya ba ya bawa dan uwansa mahaluki kyautar bawa matacce ko baiwa matacciya? Mutum ya ɗau gawar bawa ko gawar baiwa ya ce ya yi wa ɗan uwansa kyauta da ita, ai abin kunya ne. To sallah babu ruhi, ma'ana babu khushu'i a cikinta, daidai yake da wannan bawan wanda ba shi da rai. Fama dhannu al-abdi an taqa tilka al-hadiyatu mimman qasadahu biha. Mai bawa yake zato wannan kyautar a ce ya kai ta gaban wanda ya yi don ita, shine Allah ta'ala. Ya ɗauki sallarsa kamar bawa matacce, matacciyar sallarsa a matsayin kyautatawa ga Ubangiji ya aje gaba gare shi. Me zai ji, me yake zato? Min malikin aw amirin aw ghairihi, ya ɗauki kyautan nan tashi ta mataccen bawa ko matacciyar baiwa ya kai gaban wani sarki, wani mai mulki ko wani mai sarauta ya kai masa, aw ghairihi ko wani dai mai matsayi, a ce ya ɗau baiwa matacciya ko bawa matacce ce gashi ya kawo sarkin garinsu kyauta, ko ya kai wa gwamnan garinsu kyauta, ko ya kawo wani malaminsu kyauta, ya je ya ajiye. Ya yake zaton abin zai kasance? Fa hakaza sawa'un as-salatu al-khaliyatu min, to haka daidai al'amarin yake. Sallar da aka yi ta babu khushu'i a cikinta, babu halartar zuciya. Malam ya ce fa hakaza sawa'un as-salatu al-khaliyatu 'an al-khushu'i wal hudur, haka nan sallar da ta rasa halartu da zuciya, wa jam'il himmati 'ala Allah ta'ala fiha, ta rasa hada niyya da halarto da himma ga Allah ta'ala shi kadai a cikinta, to daidai take bi manzilati hadha al-'abdi aw al-amati al-mayyit, Daidai take da wannan bawa ko wannan baiwa wacce take matacciya. Alladhi yuridu ihda'ahu ila ba'd al-muluk, wanda zai ɗauka ya kai ma wani basaraki. To haka nan idan bawa yayi sallah, ya ɗauki bawa mara rai ya kai wa wani babban mutum da yake girmamawa, to haka shi ma sallarsa ya ɗauke ta matacciya ya miƙa ta ga Allah ta'ala. Mala ya ce wa lihadha la yaqbaluha Allah ta'ala minhu, saboda haka Allah ta'ala baya karɓar irin wannan sallar. Shi yasa za mu ga Allah ta'ala duk inda ya umarni da sallah, umarni yake da iqamatta. Wa aqimus salah alladhina yuqimuna as-salah, wa aqimis salah, wa aqimis salata li dhikri, wal muqimina as-salah, rabbi ij'alni muqimas salah. Duk inda Ubangiji ta'ala ya ambaci sallah, ba inda ya ce kawai ayi sallah haka kawai, sai dai ya ce a tsayar da sallah. Tsayar wannan shine kula da wajibanta da rukunnanta da mustahabbanta. Allah ta'ala ya sanya falahi, rabauta tana samuwa ne ga masu sallah cikin masu khushu'i a sallarsu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke khushu'i a cikin sallarsu, da suke halarto da Ubangiji. Domin khushu'i, abin da ake nufi khushu'i, khushu'i sifa ce ta halarto da Allah ta'ala a cikin zuciya yayin da bawa yake sallah, da mantawa da wasu shagulgula na rayuwa iya iyawarsa. Wannan shi ake kira khushu'i. Don haka bayi suna, wato masallata suna shan bamban a wajen khushu'insu. Ba wato ba za yiwu a yi sallah a daidaita a khushu'i ba. Ana iya a daidaita a tuma'nina. Tuma'nina wannan shine nutsuwar gaɓoɓi. Gaɓoɓi su nutsu, kada mutum yana sallah yana wasa da ƙafarsa, ko yana wasa da hannunsa, ko yana soshe-soshe, ko yana waiwaye. Wannan shine rashin tuma'nina. In aka rasa tuma'nina a sallah, sallah tana ɓaci. Shi kuma ya ta'allaka ne da zuciya, nutsuwar zuciya. Saboda haka ana iya samun gaɓoɓi su nutsu, amma zuciya ta kasance bata nutsu ba. Amma in dai gaɓoɓi ba su nutsu ba, to zuciya ma bata nutsu ba. An gane ko? Ba yadda za a yi gaɓoɓi ba su nutsu ba kuma zuciya ta nutsu. Amma ana iya samun gaɓoɓi su nutsu, zuciya ba ta nutsu ba. Saboda haka mutane sukan yi sallah a sahu ɗaya, a bayan liman ɗaya, amma kuma sallar da take tsakanin ta wannan da wannan, tazarar da take tsakanin sallar wannan da wannan, kama baina sama'i wal ard. Wannan yayi sallah fil qimma, ta yi sama, mala'iku na maraba lale lale da ita. Wannan kuma yayi sallah an tattara sallarsa an watsan masa, ba a karɓa ba. Amma kuma lokaci ɗaya suka yi sallah, a sahu ɗaya suka yi sallah, liman ɗaya ya ja su sallah. Saboda me? Saboda wannan ta samu cikakken khushu'i yadda ake so, wannan kuma ta rasa dukkan wani abu da ake nufi, ake nema na khushu'i. Saboda haka bayi sukan sha bamban, masallata sukan sha bamban wajen khushu'in su, wani ya fi wani. Shi yasa malam a nan yake Allahu ta'ala minhu wa in asqatat al-fard fi ahkam ad-dunya. Khushu'i mustahabbi ne a sallah, sabanin tuma'nina wajibi ce. An gane ko? Tuma'nina wajibi ce a sallah. So haka in mutum yayi sallah yana yayi waiwayen da ya bar alƙibla, sallarsa ta lalace. Ko yayi sallah yana wasu yayi wani motsi babba da zai kauce wa alƙibla, sallarsa ta lalace. Da wannan wajibi ne. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa almusii salati, wanda ya sallarsa ba daidai ba, ya gan shi yayi sallah ba daidai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu la tatimmu salatu ahadikum hatta, ya gaya masa salloli. To duk gabar da ya gaya masa ce hatta tatma'inna raki'an, hatta tatma'inna qa'iman, hatta tatma'inna sajidan, hatta tatma'inna jalisan. To farkon magana sai ya ce sallar ɗayan ku ba ta cika ba sai idan ya samu wannan tuma'nina. Amma khushu'i wannan amalul qalb ne, aiki ne na zuciya. Idan aka rasa shi, iya abin da ka samu gwargwadon ladan da zaka samu. Saboda haka idan ka rasa khushu'in zuciya gaba ɗaya, amma an samu tuma'nina, an samu komai a sallarka, Sallar ka za ta sare maka da wajibi, amma kuma baka da lada a gurin Allah. Saboda haka ya ce la yaqbaluha Allah. Anan alqabul shine al-ijza, abin nan al-thawab, la yatarattabu alaiha thawab inda Allah. Bawa ba zai samu lada akan ta a gurin Allah ba, ko da ko za ta sare masa da farilla ta wajibi, ba za a ce da shi bai yi sallah bai tashi yayi. Wala yusibuhu alaiha, Allah ba zai bashi lada akan ta ba. Fa innahu laysa lil abdi min salatihi illa ma aqala minha, domin bawa ba abin da zai samu na lada a cikin sallarsa sai gwargwadon abin da ya hankalta a cikinta, wato gwargwadon abin da zuciyarsa ya halarto da zuciyarsa a cikinta, iya gwargwadon abin da zai samu a sallarsa kenan. Kamar yadda ya tabbata fi sunani wa Musnad al-Imam Ahmad, wanda ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Nasa'i da Abi Dawud da wasu littattafai na hadisi. Hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innal abda la yusalli as-salata wa ma kutiba lahu illa nisfuha. Lalle bawa zai iya sallah ma ya gama ba za a rubuta masa wani abu na ladanta ba sai rabi, illa thuluthaha, ko ya illa thuluthaha, ko ya yi sallah ba za a rubuta masa wani abu na ladanta ba sai 1 bisa 3, illa rubu'aha, ko ya yi sallah ba za a rubuta masa wani abu na ladanta ba sai 1 bisa 4, illa khumusaha, ko ya yi sallah ba za a rubuta masa wani abu na ladanta ba sai 1 bisa 5. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗa, illa khumusaha, illa sudusaha, illa subu'aha, illa thumunuha, illa ushruha. Saboda haka wani zai yi sallah a cikin lada kaso 10 ɗaya zai samu. To kaga in har za a samu wanda zai samu ɗaya, to za a samu wanda ya rasa ba. Za a samu wanda zai rasa. Saboda haka wanda ya rasa ba za a rubuta masa kuma komai ba, babu abin rubutawa. Nan ana gaya maka abin da za a rubuta ne, shi yasa aka ce illa ushruha. Da haka abin da za a rubuta za a iya samun ushirinta, 1 bisa gomanta. To in abin yayi ƙasa ga haka kuma shikenan, ya dai yi sallah, ba za a ce bai yi sallah ba, tare muka yi sallah da shi, amma kuma ba shi da wani abu na ladanta. Shi yasa dole ne bawa yayin da yake sallah ya sani cewa wata ibada ce yake mai girma wacce gaba ɗaya gaɓoɓinsa ya kamata su yi tarayya a cikinta. Mafi tsadar gaba a jikinsa ita ce zuciya. Idan sauran gaɓoɓinsa duk suka yi tarayya a sallar amma zuciyarsa ba ta yi tarayya a sallah ba, to an rasa babban al'amari. Zuciyar nan ita ce shugaban duka gaɓoɓin jikinsa. To ya ce sauran gaɓoɓi duk sun yi tarayya wajen tsayuwa, wajen ruku'u, wajen sujjada, amma zuciya ita ta shagala da wani abu, to babu shakka sallar ta samu matsala. Don haka sai zuciya ta samu, in zuciya ta samu nutsuwa to duk gaɓoɓi kuma za su nutsu. Ibn al-Qayyim a cikin Kitabus Sala yana faɗa cewa akwai wani wanda ya ga bawansa yana sallah da nutsuwa, yana yi a hankali a hankali, sai ya shiga dukansa. Ya ce kai yanzu da mai martaba ne ya sa ka wannan haka za ka yi masa aiki laƙaƙe laƙaƙe kana kana ba sauri. Saboda haka shi yana ganin ka yi ka gama shi kenan, ya za ka ɓata lokaci. Ya auna abin da cewa yau da wani shugabanka ne ya sa ka aiki haka za ka tsaya kana yi a hankali, kana yi kamar ba ka so, ka yi ruku'u a hankali, ka ɗago a hankali, ka tashi a hankali, ai kazar-kazar za a gani cikin gaggawa ka ce an gama. To kaga wannan tsabar jahilci ne. Rashin ne bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da bawa ya tsaya gaba ga Ubangiji ijinsa, maganar gaggawa bata taso ba. Babu abin da bawa yake jin daɗi irin ya ga yana gana da Ubangijinsa, kamata ya fi komai daɗi a wajensa. To mutumin da zai zama sallah ta kasance ita ce raharsa, ita ce hutunsa, ita ce rabi'u qalbihi, wato ita ce raɓa damanar zuciyarsa, ita ce zahabi huznihi, ita ce ke ɗauke masa damuwarsa, ita ce ke warkar da cutarsa, da ita ne yake samun hutu, da ita ne a cikinta ne yake samun farin ciki. Wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Wanda yake jin wannan a cikin sallah yaushe zai so yayi ta haka kawai buja-buja ya gama? Saboda a ciki yake samun dukkan bukatunsa. Don haka zai tsaya ya ga cewa ya inganta ta.
Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa As-Salah yayi maganganu akan asrarus salah, wanda qalla ma tajidu kalaman yuwazihi fil husn, ka samu magana mai daɗi mai kyau wajen fito da sirrin da yake sallah, tun daga tsayuwar bawa gaba ga ubangijinsa da kabbararsa har zuwa sallamarsa, kowane rukuni da irin sirrin da yake ciki. Tuno waɗannan asrar ɗin da halarto su a zuciya shine yake kammala wa bawa nutsuwarsa da khushu'insa a cikin sallah. Yayin da bawa ya tsaya gaba ga ubangijinsa ya ce Allahu akbar, kabbara harama, ya halarto da wannan kalmar da ya amfani da ita, Allah shine mafi girma. Don haka ya halarto da kibriya na Ubangiji, ya halarto da azamar Ubangiji, ya halarto da girman Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasa, wanda kowa da kowa yana risina masa, wa'anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Ya halarto da wannan tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ya halarto da irin wannan ma'ana cewa gaba ga Ubangiji yake, wanda yake da irin wannan girma. Walahu man fis samawati wal ardi kullu lahu qanitun. Da wanda yake sama da wanda yake ƙasa gaba ɗaya masu miƙa wuya ne da da'a ga Ubangiji. Saboda haka yayin da ya kabbara ya halarto da wanda yake cewa akbar, yayin da ya yi addu'ar subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk, ya halarto da ma'anonin da suke ƙunshi a cikin wannan addu'ar mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata ga Allah gare ka ya Ubangiji, tare da gode maka. Ya halarto da wannan godiya ta Ubangiji wanda alhamdulillah ya tazammanu sifatahu jalila, dukkan wata sifa mai ɗaukaka ta tabbata ga Ubangiji. Saboda haka ya cancanci yabo da godiya. Shi yake da sifatu kamal, shi yake da sifatu jalal. Wa tabaraka ismuka, albarkatunan abin nan sunanka ya albarkatunsa sun yawaita. Sunan Ubangiji wanda babu abin da za a sa a cikin ambaci sunan Ubangiji a kansa sai ya albarka. Ba abin da za a janye sunan Ubangiji daga cikin wani wanda zai, babu wani abu da zai iya cutar da abin da aka ambaci sunan Allah a kansa, a sama ko a ƙasa. La yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Tare da sunan Allah babu abin da zai iya cutar da bawa. To idan wannan shine darajar da sunan yake da shi, fa ma baluka bil musamma. Idan sunan kansa haka yake da albarka, ina ga shi mai sunan. Tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka, jadduka azamatuka, girmanka ya ɗaukaka, yana sama da dukkan girman mai girma, yana da sama da dukkan ikon mai iko, yana da sama da dukkan fawon mai fawa. Bawa ya halarto da wannan, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, yadda aljanu mu'minan aljanu suka faɗa. Bawa ya halarto da wannan a cikin addu'ar da yake, wala ilaha ghairuk, babu wani abun bauta da gaskiya sai kai. Sannan ya halarto da Ubangiji a matsayin abun bautawarsa, wanda babu wanda ya cancanta a bauta masa a sama ko a ƙasa sai shi. Dukkan wani abin da za a bautawa ba shi ba, ƙarya ake yi, ba gaskiya ba ne. Ya halarto da wannan ma'anonin a cikin addu'ar da yake yi. Sannan bismillah da zai yi, ya halarto da sunan Allah da ya ambata, da sunan Ar-Rahman, da sunan Ar-Rahim. Sannan ya fara karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, girmanka ya ɗaukaka, yana sama da dukkan girman mai girma, yana da sama da dukkan ikon mai iko, yana da sama da dukkan fawon mai fawa. Bawa ya halarto da wannan, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, yadda aljanu mu'minan aljanu suka faɗa. Bawa ya halarto da wannan a cikin addu'ar da yake, wala ilaha ghairuk, babu wani abun bauta da gaskiya sai kai.
Sannan ya halarto da Ubangiji a matsayin abin bautawarsa, wanda babu wanda ya cancanta a bauta masa a sama ko a ƙasa sai shi. Dukkan wani abin da za a bautawa ba shi ba, ƙarya ake yi, ba gaskiya ba ne. Ya halarto da wannan ma'anonin a cikin addu'ar da yake yi. Sannan bismillah da zai yi, ya halarto da sunan Allah da ya ambata, da sunan Ar-Rahman, da sunan Ar-Rahim. Sannan ya fara karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce.